Yanda za ka sha nonon matarka har ta ji tun kafin ka shige ta, ta jiƙe, ta kawo. Shan nono kala-kala ne, kuma maza da yawa sai dai su ɗan sha nono barbar barbar kawai su bar shi. Amma idan ka cakumi nonon matarka, ka mulmula shi, ka lailaya shi, ka haɗa duka biyun a bakinka, ka sha, ka tsotsa, ka samu tsakiyar nononta inda ya raba nononta, ka sa harshenka ka lailaya, ka sha, ka tsotsa, ka samu kan nononta inda dai kan nononta yake nan, nipples ɗin, ka saka harshenka ka lailaya, ka gewaya, sannan ka ɗan samu haƙorinka ka ciza. Cizo ba wai mai zafi ba, ka ɗan ciza sai ka saki, sai ka tsotsa, ka saki, ka tsotsa, ka saki, sai ka samu hannunka guda ɗaya ka ringa cakuman nonon, kana lailaya shi, kana lailaya shi. Wannan idan ka mata shi za ta ji matuƙar daɗi. Take yanke za ka ji ni'ima tana sauka daga gabanta. Za ka ji ta jiƙe sosai, yanda idan ka tashi cinta to za fa ka ji ka kawai ka shige ne, ka nutse. Za ka ci gaba da wannan lailaya nonon sai ka ɗau wajen minti 30 ko awa 1 kana lailaya mata, tana jin daɗi. Za ka ji tana rufe idonta, tana wani irin nishi, tana "Ah wash, ka sha min, ka lailaya min", haka za ka ji tana faɗa maka. To Alhaji, ba wai tsayawa za ka yi ba, ci gaba za ka yi da lailayawa. Kana murza mata, kana lailaya mata. Wannan lailaya mata, wasa da nonon da kake mata ya fiye mata komai. Saboda iya a wasa kawai, iya wasan nono ka iya, to za ka gamsar da matarka. Ka tsaya kawai ka iya wasa da nono, za ta ji duk duniya ba wanda take so bayan kai. Wasa da nono yana sa mace ta shiga wani irin yanayi, tana sa ta shiga wata iriyar duniya. Ta ji duk duniya ba abin da take buƙata illa ka ci gaba da sha mata wannan nonon. Ka haɗa ka murza, ka samu hannunka guda biyu ka haɗe su ka matse, sannan ka haɗa kansu idan za ka iya, ka haɗa kansu, ka tsotsi wannan, ka dawo ka tsotsi wannan, ka tsotsi wannan, ka tsotsi wannan, ka tsotsi, haka za ka ci gaba da yi mata. Sai kuma ka kwanta a kan ɗaya nonon, ka saka kanka a kan ɗaya, sai ka ɗauko ɗayan ka sa a bakinka. Kana tsotsa tana jin daɗi. Daga nan za ka iya kai hannunka kan mararta domin ka tabbatar da cewar ta jiƙe ko ba ta jiƙe ba. In dai mace tana da cikakkiyar lafiya, kai mata wannan wasa da nonon, ba yanda za a yi ba za ta jiƙe ba. Sai dai kawai ta buɗe maka hedikwata ka fara cinta. Wata macen ma ita ta fi so kawai kana cin, idan ka shigar da azzakarinka, ba wai ka kai ta mata gwatso ba, a'a. Ka ci, ka saka azzakarinka a cikin farjinta, sannan ka saka bakinka a kan nononta. Yana matuƙar gamsar da mace, tana sa ta ji ka har ƙwaƙwalwarta, tana jin daɗi fiye da yadda ba ka tunani. Don Allah maza, ku daure ku ringa wasa da nono kafin ku fara jima'i. Yana da daɗi, yana da tasiri.